Tarayya na ci gaba da cika alkawarinta ga al'ummar Tudun Biri. Jihar Sokoto ta ware naira biliyan 1 domin tallafawa marasa ƙarfi a watan Ramadan. Haka kuma manoma a jihar Kebbi sun samu tallafin kayan aikin gona. Barkamu da wannan lokaci, ga labaran namu wanda ni Rukai Naja'id zan gabatar. Bayan 'yan makonni kaɗan da mataimakin shugaban ƙasa ya ƙaddamar da wasu ayyuka da suka hada da makaranta a Tudun Biri, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan hulɗa da al'umma ya kai ziyara yankin domin duba yadda aka fara gudanar da harkokin karatu a makarantar. Muhammad Umar Ajingi ya ba da rahoton cewa a yayin ziyarar, babban mataimakin na musamman ya kuma bayar da tallafi ga ɗaliban makarantar.
Wannan shine makaranta da gwamnati ta gina ma yara wanda wannan ibtila'i na Tudun Biri ya afka musu a shekarun baya. Rana ce ta makaranta. Musa da ƙaninsa suna tafiya ba tare da sanya yunifom ɗin makaranta ba ko riƙe wani littafi domin amsan darussa a aji. Wannan shine labarin yawancin yara da ke wannan guri, suna zuwa wannan makaranta ba tare da yunifom ba da sauran kayayyakin karatu. Babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara na ɓangaren arewa maso yamma, Abdullahi Tanko Yakasai, ya ziyarci wannan guri domin raba musu kayan makaranta da kuma takardun karatu.
To Allah cikin ikonsa Shugaban ƙasa ya tausaya, ya ga ya kamata tunda an musu wannan wato abu da ya faru da su, ya ga ya kamata lallai a zo a gina musu makaranta, a gina musu asibiti, a gina musu gidaje. In ba a manta ba, kwanan nan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya zo ya ƙaddamar da wayannan gidaje da aka gama. Don haka muka ga mu ma a wannan kujera ta na mai taimaka shugaban ƙasa, na ga ya dace mu zo yaran nan mu ba su uniform kuma mu ba su littattafai na karatu. Da da suka fara, wato wata ɗaya da ya wuce, yara 60 da wani abu, amma yanzu kana gani yara sama da 500 duk ga su nan an ba su uniform na saka da kuma littafi da za su koyi Turanci da lissafi.
Malaman makarantar sun bayyana cewa wannan yunƙuri ya sanya yaran sun ƙara zumman zuwa makaranta.
Muna maka godiya, Allah ya kara buɗi, Allah ya kara fifita ku, Allah ya kara baku yadda za ku bamu domin mu biya ku biya mana buƙata.
Mai taimaka ma shugaban ƙasan na musamman ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za ta ci gaba da yin irin wannan abin alkhairi domin inganta ilimi a faɗin ƙasan. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
A wani yunkuri na ƙarfafa samar da abinci a ƙasa, gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatan aikin gona ta raba kayan aikin noma kyauta ga ƙungiyoyin manoma ƙanana 31 a jihar Kebbi. Wakilinmu Usman Abdullahi Shehu ya rawaito cewa an yi wannan rabo ne ga ƙungiyoyin manoma daga dukkanin ƙananan hukumomi 21 na jihar.
Kowace ƙungiyar haɗin gwiwa ta karɓi ƙunshin da ya haɗa da kwalaye 20 na takin zamani na ruwa, na'ura ɗaya ta cire ƙazantar shinkafa, na'urar busar da abinci, injimin sussukan masara tare da kayansa, famfunan ban ruwa guda biyu, injimin gyara amfanin gona da kuma na'urar tsaftacewa ta hayaƙi guda ɗaya.
Shirye muke muko da mu nuna aikin da muka yi ga kayan da an ka bamu, insha Allah.
Dole mu jinjina mu yaba da irin wannan namijin ƙoƙari da ma'aikatar gona ta federal ta yi saboda inganta ƙananan manoma.
Yayin da yake kaddamar da rabon kayan a Argungu, ministan noma da samar da abinci na ƙasa, Sanata Abubakar Kyari, wanda aka wakilta, ya ce wannan tallafi ya yi daidai da ajandar sabuwar fata ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya bayyana cewa an bayar da tallafin ne kyauta domin taimakawa ƙananan manoma su ƙara samun kuɗaɗen shiga tare kuma da tabbatar da ƙoƙarin cimma wadatar abinci a ƙasa.
Ciyawa, maganin ƙwari da sauran dai mashina duka an ba su. Kuma an yi haka ne domin a samu a taimaka musu a bunƙasa aikin gona.
Tun daga farko, coordinator a ma'aikatar noma da samar da abinci ta jiha, Malam Hadi Abdulrazak Muhammad, ya ce manufar shirin shine tallafawa ƙungiyoyin ƙananan manoma domin samun bunƙasa tattalin arzikinsu da kuma tabbatar da samar da abinci a faɗin ƙasar nan. Yana mai roƙon waɗanda suka ci gajiyar da cewa su yi amfani da kayayyakin da aka ba su kamar yadda ya dace. Martaba Sarkin Argungu, wanda aka wakilta, ya yi addu'ar Allah ya sanya wannan gudunmuwa ta zama matattara ta bunƙasa aikin gona a jihar. Wasu da suka amfana da shirin sun bayyana tallafin a matsayin abin ƙarfafawa wajen ƙara tabbatar da wadatar abinci a ƙasa. Daga Argungu, Usman Abdullahi Shehu, labarun NTA.
An ƙaddamar da wani asibiti na zamani mai ɗaukar gadaje 60 a hedikwatar hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa da ke Bauchi. Bature Bala Malumfashi ya rawaito cewa ginin wannan katafaren asibitin ya samu ne ta hannun Abdulsamad Rabiu. Ga cikakken wannan rahoto.
Shugaban hukumar kwastam ta ƙasa, Bashir Adewale Adeniyi, shi ne ya ƙaddamar da wannan katafaren asibiti irin na zamani don inganta harkokin kiwon lafiya na jami'an hukumar ta kwastam, wanda hakan kuma ya tabbata ne sakamakon wani shiri na haɗin gwiwa don ci gaban ƙasa. Ga gidauniyar Abdulsamad Rabi'u kuwa, wannan asibiti na miliyoyin naira ɗaya ne daga cikin guda 62 da ake da su a sassa daban-daban na nahiyar Afirka, da niyyar inganta shirin kula da lafiyar jami'an hukumar ta kwastam da ma sauran al'ummomin da ke makwabtaka da su. A cikin nashi jawabin, Gwamna Bala Muhammad, wanda kuma sakataren gwamnatin jiha Aminu Hammaiwa ya wakilta, ya yaba ma gidauniyar ta Abdulsamad saboda gina wannan asibiti, wanda ya ce ko shakka babu zai tallafa ma ƙoƙarin gwamnatin jihar Bauchi na inganta shirin kula da lafiyar al'umma. Sauran masu jawabai sun bayyana cewa ko shakka babu wannan asibiti zai taimaka wajen samun kiwon lafiya cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba a jihar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Bature Bala Malumfashi.
A daidai lokacin da aka shiga azumin watan Ramadan na shekarar 2026, gwamnatin jihar Sokoto ta ware naira biliyan 1 domin shirye-shiryen tallafin jin kai da nufin rage raɗaɗin halin matsin tattalin arziki da mazauna jihar ke fuskanta. Gwamna Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da shirin ciyarwa na Ramadan, inda aka ƙara yawan cibiyoyin ciyarwa zuwa 170 a faɗin jihar. Aliyu Muhammad Kawaye na da ci gaban wannan rahoto.
A jihar Sokoto, ƙidayar kwanaki da suka rage kafin shiga watan Ramadan ba kalanda kaɗai ba ne, har ma da gagarumin tanadin kayan tallafi domin taimakawa al'umma. Yayin ƙaddamar da shirin, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya sanar da faɗaɗa shirin ciyarwa na Ramadana ta hanyar ƙara cibiyoyi 15 a kan waɗanda ake da su 155. Yanzu haka jihar na da manyan cibiyoyin ciyarwa guda 170 tare da ƙananan cibiyoyi guda 300 da aka baza a sassa daban-daban na al'umma.
Wannan ayyuka na alheri da muke yi, mu sani kowanenmu yana da haƙƙi ya tabbatar da cewa waɗannan ayyuka ɗin sun tabbata. A wannan gaba ina kira gare mu baki ɗaya, musamman waɗanda Allah ya huwace mu a cikin al'umma, su yi amfani da damar su, su fitar da ƙalilan abin da Allah ya ba su domin su ma su samu lada ta ciyarwa a wannan wata mai albarka.
A jawabinsu daban-daban, kwamishinan harkokin addini da wakilin mai alfarma sarkin musulmi da kuma shugaban kwamitin ciyarwa na jihar sun jaddada muhimmancin samar da abinci a cikin watan Ramadana mai alfarma, suna masu bayyana hakan a matsayin ibada da kuma nauyin zamantakewa.
Sanannen abu ne cewa a kowane wata kana biyan albashi tun 18 ga kowane wata, amma a wannan wata kace a biya tun 13 domin girmama wannan wata na Ramadana. Wannan zai saka duk ma'aikata da sauran jama'a su shiga cikin watan Ramadana cikin shiri da tattalin abin buɗin baki da sahur. Ina ƙara tabbatar ma mahalarta taro da kuma NG5 cewa a wannan shekara kayan abinci sun inganta.
Alfarma Sarkin Musulmi na ƙara kira ga malaman da za su yi wa'azi da tarawihi da tafsiri su ji tsoron Allah, su yi abu bisa ga ikhlasi ba tare da son rai ba. Haka mai alfarma Sarkin Musulmi na ƙara kira ga malamai da limamai da masu tarawihi, tahajjudi, tafsiri, a yi addu'a ga gwamnan jihar Sokoto da mai girma sanata da shugaban ƙasa da gwamnati nai Ita kanta ƙasar Najeriya, Allah ya mata kariya daga sharrin maƙiya na ciki da na waje.
Yanzu hankali ya koma kan mambobin kwamitin domin tabbatar da cewa tallafin gwamnati ya kai ga waɗanda suka fi buƙata. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Haka kuma Gwamna Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da wani shiri na musamman na tallafi ga malaman addinin Musulunci, limamai da shugabannin addini a faɗin jihar. Shirin ya ƙunshi rabon tallafin kuɗi da kayan abinci domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Aliyu Muhammad Kawaye na da cikakken wannan rahoto.
A ƙarƙashin wannan shiri, manyan malaman addinin Musulunci 200 za su karɓi naira 200,000 kowannensu, yayin da wasu malaman 200 kuma za su sami naira 100,000 kowannensu. Dukkanin limaman Juma'a 2,100 a faɗin jihar za su karɓi naira 100,000 kowannensu domin tallafa musu a lokacin azumin watan Ramadan. Haka kuma manyan limamai 98 na cikin birnin Sokoto tare da na'ibai da ladanansu za su amfana da tallafin kuɗi da kuma kayan abinci. Kowane babban limami zai karɓi naira 100,000 da buhunan shinkafa biyar, yayin da mataimakansu da ladanai za su sami tallafin kuɗi na naira 50,000 da kuma buhun shinkafa uku ga na'ibi da buhu biyu ga ladani.
Kuma da yardar Allah.
Da yake jawabi a wajen taron, Gwamna Ahmad Aliyu ya ce wannan tallafi wata shaida ce ta jajircewar gwamnatinsa wajen tallafawa shugabannin addini da ke ba da muhimmiyar gudunmawa wajen shiryar da al'umma da kuma inganta kyawawan ɗabi'u.
Mun ci gaba da waɗannan ayyukan alheri ne domin mu ƙara riƙe wannan kambin da an ka sani gare mu a jihar Sokoto na jagorancin duk abubuwa da suka shafi addini a faɗin wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma da yardar Allah za mu ci da kawo shirarwa da dama waɗanda za su ƙara tabbatar da cewa wannan kambin ne yana nan a jihar Sokoto da yardar Allah.
A sakonsa na fatan alheri, mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar wanda aka wakilta ya yaba wa gwamnatin jihar kan ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi da marasa lafiya da sauran masu buƙata a cikin al'umma. Tun da farko, kwamishinan harkokin addini Sheikh Jabir Sani Mai Hula ya bayyana shirin a matsayin wata alama ta shugabanci mai tausayi da hangen nesa. Shirin na tallafin Ramadan na daga cikin matakan da gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ke ɗauka domin ƙarfafa cibiyoyin addini da kuma bunƙasa walwalar al'umma. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu ɗauki saƙonni, idan mun dawo labaran namu zai ci gaba.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne da
Barkamu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. An bayyana azumin watan Ramadan a matsayin hanya da ke iya kawo sauye-sauye masu kyau a rayuwar al'ummar musulmi. Shugaban hukumar Hisba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a lakcar gabanin watan Ramadan ta shekarar 2026 da NTA Gusau ta shirya. Wakilinmu Muhammad Muhammad Dan Sa'idu ya ba da wannan rahoto.
Taron na tarbon azumin watan Ramadana ana shirya shi ne kowace shekara domin tunatar da musulmi wasu abubuwa da ke faruwa a cikin al'umma tare da ba da shawarwari akan mafita. Babban malami mai gabatar da darasi a wurin kuma shugaban hukumar Hisba ta jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, Ya ce azumi yana koyar da musulmi tsoron Allah da tausayi da taimakon juna da dai sauran kyawawan ɗabi'u. To sai dai ya gargaɗi musulmi da su guji komawa cikin ayyukan saɓon Allah bayan azumin watan Ramadana ya wuce.
Azumi ne manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Ramadan ila Ramadan, daga Ramadan zuwa wani Ramadan, kafaratun lima bainahuma, kafara ce tsakaninsu. In dai kai azumi tsakaninka da Allah, to da wuya ka koma ma saɓon Allah da azumi ya hana kai isa da kake ɗauke da shi har wani Ramadan ya kewayo. Don haka shi ma azumi in an karɓa kana iya ganewa, in ba a karɓa ba kana iya ma kanka hisabi ta hanyar canjin rayuwa da ka samu.
Shi kuma babban malamin da ya gabatar da kasida ta biyu, wanda kuma ya wakilci Majalisar Malamai ta Jihar Zamfara, Malam Bilyaminu Rabi'u, ya yi kira ga gwamnatoci da masu hannu da shuni da su tallafa ma 'yan gudun hijira da ke tsakaninsu domin su ma su zamo al'umma na gari.
Wajibi ne ga kowane mutum ya tashi ya taimako ma 'yan gudun hijira. Kaya da hali, kaga mutum duk wata sai ya je umra da shi da ɗiyansa, amma ga gudun hijira cikin walakanci. Ai kamata ba ka je ka tara yaya ba ƙanana zuwa umra ba, ba da kuɗin nan a samu masa abinci, abin sha a bayan gudun hijira.
Da yake ta'aliki akan darasin, Malam Kabiru Musa shi ma ya nanata muhimmancin tallafa ma 'yan gudun hijira da sauran mabukata. Ya ce ta hakan ne kawai za a iya shawo kan matsalolin rayuwa da ke addabar ƙasar nan. Tun farko a nata jawabi, babbar manajar NTA Gusau, Hajiya Zainab Sa'idu Abdul Nasir, cewa ta yi a koda yaushe tashar ta shirye take ta haɗa kai da duk wani ko kuma wasu ƙungiyoyi domin kawo ci gaba ga al'umma. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.
An yi ƙarin haske kan yadda za a tafiyar da tasirin zamani tare da riƙo da kyawawan ɗabi'u da koyarwar addinin Musulunci, wanda baƙi masu gabatar da lacca Malam Hamza Abdullahi Bunza da Malam Aminu Hassan Birnin Kebbi suka bayyana a wata laccar Ramadan ta NTA Birnin Kebbi. An shirya laccar ne da haɗin gwiwar NTA Birnin Kebbi tare da mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris. Wakilinmu Abubakar Garba Digi na ɗauke da ƙarin bayani.
Laccar da aka gudanar kafin watan Ramadan ya yi tsokaci kan muhimmancin fannoni a addinin Musulunci, inda aka yi kira ga musulmi da su guji munanan ayyuka da kuma sabbin abubuwan da ba na Musulunci ba. Malaman da suka gudanar da laccar a wurin taron sun yi gargaɗi musamman game da ayyuka kamar bikin ranar masoya, suna mai lura da asalinta da kuma ɗabi'unta na ƙasashen waje waɗanda suka saba da koyarwar addinin Musulunci. Sun jaddada buƙatar musulmi su kiyaye ƙa'idojin Musulunci yayin da ake fara shirye-shiryen fuskantar azumin watan Ramadan mai alfarma.
Irin shiri kowa ya yi domin tunkarar wannan wata mai tarin albarka? Wata ne guda a cikin watanni guda 12. Wata ne in ya wuce sai baɗi, kuma baɗi ɗin nan babu wanda ke da tabbas zai ga baɗi.
Ya kamata kowane musulmi ya ɗaukar wa kansa wannan matsayi. Na farko, ƙin yin wannan biki ko tarayya a cikinsa ko halartar wurin da ake yinsa saboda baɗala ce ake aikatawa.
Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka ɗauki nauyin shirin, Zainab Nasir Idris, ta bayyana laccar a matsayin wacce ta dace da lokaci kuma mai alfanu. Ta yaba wa NTA Birnin Kebbi da kuma malamai da suka gudanar da laccar bisa ƙoƙarinsu, yayin da ta kuma ƙarfafa wa jama'a gwiwa su rungumi irin waɗannan shirye-shiryen na wayar da kan jama'a.
Dan Allah kowa ya yi amfani gwargwado da abubuwan da aka faɗa mana. Wanda kuma in akwai abin da bai gane ba, ya rubuta tambayar shi ko ya karɓi lambar malamanmu sai ya tambaye su daga baya. To kamar yadda na ƙara faɗi, dan Allah a ci gaba da yi mana addu'a, kuma wanda duk suka zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya sada mu a gidan aljanna Firdausu baki ɗaya.
Allah kuma shi ba mu ikon aiki da abin da mun ka jiya. Allah ka taimake mu, waɗanda suka gabatar da wannan program ka saka musu da alheri.
Babban manajan gidan talabijin na NTA Birnin Kebbi, Ali Garba, ya bayyana gamsuwarsa da zurfin tunatarwa, kuma ya gode wa malamai da mahalarta taron saboda yadda suka bayar da lokacinsu a wannan aikin.
Mu a nan NTA Birnin Kebbi za mu ci gaba da ilmantar da jama'a kan addinin Musulunci da kuma sauran aikace-aikacen ci gaban jiha da ake yi.
Taron ya nufin shirya musulmai don su halarci azumin watan Ramadan mai zuwa.
Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.
Manoma a Tarugu sun yi alhinin asarar da suka tafka a bisa faduwar kayan lambu a shekarar 2026. Wannan bayani na zuwa ne daga bakin shugaban ƙungiyar manoma a Tarugu da dangoginsa, Mahmud Mahmud. Ga wannan rahoto.
Duk da irin gudumawar da manoma ke badawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, sai dai a 'yan shekarun nan manoma a Tarugu sun koka bisa asaran da suka tafka sakamakon faduwar farashin kayan lambu. Shugaban ƙungiyar, Mahmud Mahmud, ya bayyana cewa asaran da manoman suka tafka ya yi matuƙar shafar ayyukansu na noma.
Akwai demand na yajin Najeriya in particular a duniya, because yana ɗaya daga cikin brand ɗin da suka fi kowane tasiri a harkan maganinnuka, pharmaceuticals, harkan har arms waɗannan na bindigogi da yaƙin ƙwaya da sauransu, irin su me ake kiran shi, wannan abun feshin nan na barkonon tsohuwa da me, duk da irin su ne ake ɗiba ana yi. So abu ne wanda yake yana da kasuwa sosai a duniya.
Ya kuma bayyana buƙatar gwamnati ta tallafa musu wajen samar musu da kayan aiki na zamani.
Hanyoyi na zamani wanda zai sa su yi production better than wanda su suka saba da wanda aka gada. Because production namu na Najeriya yanzu aka ga cewa maybe it's about 1.2 to 1.8 tons per hectare, which is very, very small, because in akwai good agricultural practice, za a iya samun up to 5 tons per hectare. So yana cikin waɗannan abubuwan da dama muke yi kuma mun ci gaba da yi. Amma the other thing shine wasu abubuwa are beyond the power ko ikon mu da sunan ƙungiya. So sai mun haɗa da gwamnati. Waɗannan abubuwan da suke kasance sun kamu irin su taki, loan na manoma, we are still insisting on talking about marketing boards da za su taimaki uptake na excess production.
An yi amanna da cewar hakan zai taimaka wa manoman domin su samu su yi noma a shekara mai zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, labaran NTA Hausa daga birnin tarayya Abuja.
Sai kuma labaran wasanni daga fagenmu na wasanni.
An kammala gasar Kofin Shugaba ta ƙwallon raga ta shekarar 2026 a filin wasa na Dandalin Murtala, inda aka buga wasannin ƙarshe a rukunai daban-daban, yayin da manyan ƙungiyoyin suka fafata domin samun kambun girmamawa. A wasan ƙarshe na mata, ƙungiyar Kada Emeralds, wadda Pamela Bowa da Joy Lawrence suka wakilce ta, ta yi nasarar dawowa daga baya, inda ta doke Anista Club da ci 2-1. Ƙungiyar Adamawa Speakers ta zo ta uku. A ɓangaren maza kuma, Kano Pillars ta doke Savannah da ci kai tsaye, inda ta lashe sashe na farko tare da kammala wasan da ci 21 a kan 13 domin ta zama zakara, yayin da Akapson ta zo ta uku. A rukuni na maza kuma na 'yan ƙasa da shekara 17, Kada Kings ta Kaduna ta samu matsayi na farko, sannan kuma Firik Academy ita ma daga Kaduna ta zo na biyu, yayin da Nkoji Brands ta Abuja ta zo ta uku. Kammala gasar cikin nasara ya samar da wata dama mai kyau ga matasan 'yan wasan domin samun ƙwarewa, tare da ɗaga darajar wasan ƙwallon ragar na kan rairayi da kuma ƙarfafa gwiwar sabbin 'yan wasan masu tasowa. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, yanzu zan haɗa ku da wakilinmu Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙasar Amurka ta sake bayyana aniyarta na fita cikin ƙungiyar kula da makamashi ta duniya. Bayan hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ke gudanar da wani taro bayan kafuwarta
Kimanin shekaru 52 da suka gabata. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana.
Sakataren makamashi na Amurka Chris Wright ya sake jaddada barazanar janye ƙasar daga Hukumar Makamashi ta Duniya, yana mai cewa Washington za ta matsawa ƙungiyar lamba ta yi watsi da manufar rage hayaƙi zuwa sifili a shekara mai zuwa. Da yake jawabi a ranar ƙarshe ta taron ministocin ƙungiyar da aka gudanar a birnin Paris, Wright ya ce hukumar mai shekaru 52 da kafuwa ta koma kan ainihin manufarta ta farko, wato tabbatar da tsaron makamashi. A wani ɓangaren kuma, kwamitin bincike mai zaman kansa na Majalisar Ɗinkin Duniya a kan Sudan ya ce ƙwace birnin Al-Fasher da dakarun sa-kai suka yi na ɗauke da alamomin kisan ƙare dangi. Bincike da aka kammala na nuna cewa ƙwace birnin Darfur da dakarun Rapid Support Forces suka yi a watan Oktoban da ya gabata ya jawo kwanaki 3 na mummunar ta'asa da firgici, tare da kira da gurfanar da waɗanda ake zargi da keta shari'a. Majalisar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa kwamitin bincike mai zaman kansa na ƙasa da ƙasa kan Sudan a watan Oktoban shekara ta 2023 domin fara tattaro shaidu kan keta haƙƙin bil'adama. Ƙarshen rahoton kenan.
To, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Rukaya, gare ki.
To, an gaida Ahmad Umar Kudan, sai kuma hasashen yanayi na Juma'a 20 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.